Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya bamu nasara, Allah ya tabbatar da wannan nasara tamu. A taƙaice, abin da nake so na ce, wannan aiki da kuka tsaya kuka yi tun daga buɗe wannan karauka, wannan haɗuwa akan wannan zaɓe namu na Kano ta Kudu, zuwa wannan zaɓe na Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa a ƙarƙashin jagorancin jagoranmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya nuna mana cewa gaskiya Najeriya akwai mutane waɗanda suke sha'awa, musamman matasa, na ya za a yi a samu ci gaba, a canza daga halin da muke ciki. Ba za a iya samun canji ba har sai mun haɗa ƙarfi. Haɗa ƙarfi ɗin nan sai an nemo waɗanda tunaninsu ya zo iri ɗaya. Shi kuma tunani ba zai iya zuwa ɗaya ba sai ka samu wanda yake yi da gaske. Komai yinka da gaske kuma, idan baka san abin da zaka je ka yi ba, to fa baka da amfani a cikin tsari. Dole ana neman waɗanda za su iya zuwa suka san me za su yi. Wannan gudunmuwa da kuka bayar domin a samar da ingantacciyar gwamnati wacce za ta gyara jihar Kano, ta samar da ingantaccen wakilci a wannan yanki namu na Kano ta Kudu, wakilcin da zai je Abuja da muryar da za ta iya tsayawa akan buƙatun al'umma, buƙatun al'umma na yau da gobe, ya kalli ƙalubalen da Najeriya take ciki, tsarin zamantakewar mu a harkar tattalin arziki, tsarin zamantakewar mu akan a siyasance, tsarin zamantakewar mu akan harkar rayuwa, tsarin zamantakewar mu akan hulɗar ƙasa da ƙasa. Mu duba komai, a zo a samar da yanayi wanda kowa zai ji ƙasar nan tasa ce. Wannan zai samu ne a ƙarƙashin wannan ajandar tamu ta abin da muke so mu aiwatar a majalisar ƙasa, wanda dukkaninku kuna da ruwa a lokacin da muke ƙoƙarin fito da tsarin da idan mun je Abuja za mu yi. Shine wanda Bature ya ce social justice and human right, wato ɗan adam haƙƙinsa, yi wa rayuwar adalci. Kai da ka gama university, wanda bai samu dama ya je university ba, shi kuma ya za a iya ji wannan ƙasar tasa ce? Wanda yake ƙauye, ya za a iya yi ya ji wannan ƙasar tasa ce, ba wai wanda yake birni ba kawai? Ya za a yi mace ta gamsu cewa wannan ƙasar tata ce? Ya za a yi wanda kuke da bambancin addini kowa ya zauna lafiya, ya fahimci cewa wannan ƙasar tamu ce, mu zo mu yi aiki tare don ci gaban ƙasar? Babu wani abu da zaka iya cewa ya haɗa wannan ƙasar. Ko da taken ƙasa da ake yi, idan ka lura, kowa abin bai shiga zuciyarsa ba. Najeriya ce kawai ƙasar da babu wani abu da ya iya haɗa mu. Mukan haɗu a cikin abubuwa guda biyu. Mukan haɗu a harkar cin hanci da rashawa da nuna fin ƙarfi da zaluntar na ƙasa. Wannan kam gaba ɗayanmu mun yarda kuma mun amince cewa wata hanya ce wacce za ta iya tserar da mu. Kuma kowa ya yarda cewa ni ɗin nan maslaha ne, ni ne ni kaina kawai. To ba tare da la'akari da wane da wane da wane da wane ba. Ni ɗin nan wai zato kake yi dole abin da ka yi yanzu sai ka samu ribarsa. Fitowa da kuka yi wannan ba tare da an yi alkawarin kuɗi ba, dan zaton da kuke na alkhairi, ya nuna cewa idan muka haɗu tare da ku za mu samar da sabon wani tsari wanda za mu ce madalla. A ƙarshe ina so in sake jan hankalinku. Wato shi ilimi, dalilan da yasa ake yin sa a cikin al'umma ba wai don ka je ka samu aiki a ringa biyan ka albashi ba. Amfanin ilimi shine don ya amfanar da kewayenka na kusa da na nesa. Kai da Allah ya ba ilimi, daidai kake da wanda Allah ya bashi kuɗi a wajen shi yayi amfani da kuɗinsa wajen zakka da kyauta domin kyautatawa al'umma. Kai ma ka yi amfani da iliminka wajen ganin ya za a ciyar da al'umma gaba. Irin wannan abin da aka yi da zaton za a zo a samu good governance, to wannan shine abin da ake nema. Amma kowa in ya ce ba ruwana, to ko za mu ga ɓacin rai kamar yadda muke kallo yanzu. Da haka da ruwanmu akan abin da ke faruwa a Najeriya, mun damu da abin da ke faruwa a Najeriya. Ba mu da wata ƙasa sai Najeriya, kuma a nan za mu zauna mu yi aikinta. Ba za Allah ba zai turo mana mala'iku su zo su gyara mana ba, mu ne za mu gyara. A wannan haɗuwa da aka yi ta wannan situation room da aka yi, kun yi demonstrating capacity, kun nuna wa duniya cewa za ku iya. Ban yi gwamnati a baya ba, amma zato ne na alkhairi ya zo ya haɗa mu gabaki ɗaya. Kuma alhamdulillahi kun sami yabo daga wajen shi jagoran mu, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Haka shi ma gwamnan mu, Ya shigo ya ga abin da kuke yi. Wannan ya nuna da gaske ba da wasa ba kun yi ƙoƙarin rubuta sunanku da gwal a cikin wannan gwamnatin da za a kafa. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasara, Allah ya sa a ce nan da ko bayan azumi ko cikin azumi walima za mu zo mu yi ta an samu wannan. A isar da godiyarmu ga dukkanin waɗanda suka ba da gudunmuwa, tun daga 'yan biyu nan da 'yan hurhuɗun nan da 'yan bakwai bakwai ɗin nan na akwati gabaki ɗayansu, da suka tabbatar mana da cewa babu wani minti da ba mu sanin abin da ke faruwa a kudancin Kano. Kuma mun aika da wasiƙa dan mutumin da zai sake shiga gwamnati a Kano ya yi zaton zai iya yi mu mutanen Kano ta Kudu ba mutane ba ne. Jiya da yau mun nuna masa ba. Saboda haka wanda ya yi ganganci zai ga ganganci ranar zaɓe. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka.